Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da sake kasancewa tare da ku daga sauran watsa labarai na Bakandamiya TV, hasken al'umma, tare da ni Fatima Hassan, inda za ku saurari labaru da dumudumin su domin sanin halin da duniya take ciki. Labarun namu na yau samu karkatacin ƙasar tarayyar Najeriya, inda yanzu haka dai gwamnatin ƙasar ta tarayyar Najeriya ta fara shirye-shiryen kwaso 'yan ƙasarta daga ƙasar Afirka ta Kudu, yayin da ake samun ƙarin tashin hankali a can wanda ke da alaƙa da ƙin jinin baƙi. Lamarin na zuwa ne bayan jerin sabbin zanga-zanga da kuma kalaman ƙin jinin baƙi a wasu sassa na Afirka ta Kudu, musamman a birnin Pretoria da Johannesburg, inda masu zanga-zanga suke zargin 'yanci rani da baƙin haure da hannu a matsalolin tattalin arziki da kuma rashin ayyukan yi da kuma rashin tsaro da ƙasar ke fama da su. A wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na X a ranar Lahadi, ministar harkokin wajen Najeriya Bianca Odumegwu ta ce tuni da 'yan Najeriya aƙalla mutum 130 suka yi rajistar komawa gida don rancin kansu ta kuma jiragen da gwamnati za ta bayar. Ta ƙara da cewa tsaro da kwanciyar hankalin 'yan Najeriya da ke ƙasashen ƙetare su ne abu mafi muhimmanci ga gwamnatin ta fifitawa a yanzu. Shugaban ƙasa ya sake jaddada cewa abu mafi muhimmanci a wannan lokaci shine tsaron 'yan ƙasar mu, saboda haka ana kan yin shirye-shiryen domin tattara bayanan 'yan Najeriya domin maido da su gida. Sai kuma yanzu haka jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya na fuskantar ƙalubale a wasu jihohi kan ƙorafe-ƙorafe da suka dabaibaye yadda ake sayar da fom ɗin takara a wani yanayi mai fama da tilasta maslaha, lamarin da masana ke cewa idan aka ci gaba da haka zai yi mummunan tasiri akan jam'iyyar da ma demokuraɗiyyar ƙasar Najeriya baki ɗaya. Jam'iyyar dai ta so ta ga jihohi sun cimma matsaya ta sasanci ko kuma maslaha ko kuma sun gudanar da zaɓukan fidda gwani idan hakan bai yiwu ba, amma kuma wasu masu aniyar takara na zargin ana yin musu ƙarfa-ƙarfa. Masu bibiyar siyasa na cewa rikicin na iya shafar haɗin kan jam'iyyar kafin zaɓe idan ba a magance ta a nan kusa ba. Sai kuma shugaban mulkin sojin Mali, Janar Assimi Goita, ya naɗa kansa a matsayin ministan tsaron ƙasar Mali bayan mutuwar Sadio Camara a haɗin da mayaka masu ikirarin jihadi da 'yan tawayen Abzinawa suka kai a ƙasar ta Mali. Kafar talabijin ɗin Mali ta sanar da cewa shugaban ƙasar Assimi Goita zai maye gurbin Sadio Camara a matsayin ministan tsaro, wanda 'yan ta'adda suka kashe shi a mummunan harin da suka kaddamar a ƙasar da ke yammacin Afirka. To sai dai Goita ya naɗa babban hafsan sojin ƙasar Janar Umar Diarra a matsayin ƙaramin ministan tsaro domin taimaka masa a yaƙar ta'addanci. Tsohon ministan Sadio Camara, wanda shine gaba a karfa karfar alaƙa tsakanin Mali da Rasha, a cewar gwamnatin ya rasa ransa ne bayan wata mota ta cusa gidansa tare da tashi da wuta. Tuni dai mahukuntan suka sanar da fara binciken sojojin da take zargi da hannu a harin da ya gigita ƙasar ta Mali. A ranar 25 ga watan Afrilu ne haɗakar mayaka masu ikirarin jihadi da ma 'yan tawayen Abzinawa suka kaddamar da hari a Mali a daidai lokacin da ƙasar ta yammacin Afirka ke ƙoƙarin farfadowa daga matsalar ta'addanci, wanda kuma ta zafafa a ƙasar tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi daga shekarar 2020 zuwa 2021. Yanzu haka dai a ƙasar Kamaru, shugaban ƙasa Paul Biya ya rattaba hannu kan wani muhimmin mataki da ya shafi ɓangaren samar da wutar lantarki a ƙasar, inda aka bayyana cewa gwamnati ta karɓi mallakar kamfanin Eneo Cameroon, wanda shine babban kamfanin da ke kula da rarraba wutar lantarki a Kamaru. A cewar bayanan da suka fito daga hannun hukumomin gwamnati, wannan mataki na daga cikin yunkurin inganta samar da lantarki ga al'umma tare da rage matsalolin katsewar wuta da ake fuskanta a sassa daban-daban na ƙasar. Baya ga haka, an kuma bayyana cewa an sauya sunan kamfanin daga Eneo zuwa Sokadel, wani mataki da ke nuna sabon shafi a tafiyar kamfanin ƙarƙashin kulawar gwamnati. Masana harkokin tattalin arziki na ganin cewa wannan sauyi na iya kawo sauyi mai ma'ana idan aka gudanar da shi ta yadda ya kamata, musamman wajen zuba jari a ababen more rayuwa da kuma inganta ayyukan samar da lantarki. Sai dai wasu 'yan ƙasa na nuna damuwa kan yadda za a tafiyar da sabon tsarin, inda suke kira ga gwamnati da ta tabbatar da gaskiya da riƙon amana wajen gudanar da wannan kamfani domin amfanin jama'a baki ɗaya. Daga can ƙasar Jamhuriyar Tsakiyar Afirka kuwa, an samu tsaiko wajen sanar da sakamakon wucin gadi na zagaye na biyu na zaɓen majalisar dokoki da aka gudanar a ranar 26 ga watan Afrilun 2026. Tun da farko dai an yi tsammanin ma ba za a bayyana sakamakon ba a ranar Litinin 3 ga watan Mayu, amma kuma hakan bai tabbata ba. Bisa ga dokar zaɓe ta ƙasar, ana da damar sanar da sakamakon cikin kwanaki 8 bayan kammala zaɓe. Rahotanni daga majiyoyi na cikin gida sun nuna cewa akwai tangarɗa a cikin hukumar zaɓe ta ƙasar ɗin, wato an hukumar da ke kula da harkokin gudanar da zaɓe da ma bayyana sakamako. Wasu ma'aikatan fasaha da ke kula da cibiyar sarrafa bayanai sun dakatar da fitar da sakamakon ne, inda ake zargin cewa sun ɗauki wannan mataki ne saboda rashin biyan su albashin watanni 2 da suka gabata.
A halin yanzu dai al'ummar ƙasar na ci gaba da jiran sanar da sakamakon wanda aka ɗage zuwa wani lokaci nan gaba da ba a bayyana ba. Shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby Itno ya yi gargaɗi kan abin da ya kira yunkurin yaudara daga ciki da kuma wajen ƙasa, wanda kuma ake zargin ana yi domin rarraba al'ummar ƙasar Chadi. A wata hira da ƙungiyar sadarwa ta yi ta shirya, shugaban ya yi tsokaci kan ziyarar da ya kai daga ranar 28 ga watan Afrilu zuwa ranar 2 ga watan Mayu na shekarar 2026 a yankin Wadi Fira da ke gabacin ƙasar ɗin, bayan ɓarkewar rikicin ƙabilanci da ya haddasa asarar rayuka. A cewar gwamnati, rikicin ya yi sanadin mutuwar akalla mutane 42, yayin da wasu majiyoyi cikin gida kuma suke cewa adadin ya kai sama da mutane 60. Shugaban ƙasar ya danganta rikicin da tasirin yaƙin da ke gudana a makwabciyar ƙasar, wato Sudan, inda ya zargi ɓangarorin da ke yaƙi da ƙoƙarin yaɗa rikicin zuwa cikin ƙasar Chadi. Ya kuma jaddada buƙatar haɗin kai tsakanin 'yan ƙasar domin kaucewa rikice-rikicen da ka iya haddasa rarrabuwar kawuna da kuma kawo rashin zaman lafiya a ƙasar ta Chadi, wadda ita ma ke fama da matsaloli, musamman ma na ɓangaren 'yan Boko Haram da kuma wasu 'yan ta'adda na mayaƙan cikin gida. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya bayyana rashin goyon bayansa ga shirin Donald Trump na Amurka game da buɗe mashigar Hormuz da ƙarfin tuwo, a daidai lokacin da tankiya ne yake sake zafafa tsakanin Washington da kuma Iran, da kuma fargabar dawo da yaƙin ɓangarorin a karo na biyu. Yayin jawabin nasa a gaban taron ƙasashen EU da kuma ke ci gaba da gudana a birnin Yerevan na Armenia, shugaban Macron ya ce har kullum suna goyon bayan samun sasanci tsakanin Amurka da kuma Iran, har ma da ƙasar Lebanon, ta hanyar laluma maimakon amfani da ƙarfin cin tuwo. A cewar Macron, akwai takaici yadda lamarin yaƙi ke ci gaba da cinyewa, kuma ake ta kwan gaba kwan baya a duk matsayar da aka cimma game da buɗe mashigar ta Hormuz domin sama wa duniya sassauci. Jagoran na Paris ya nanata cewa EU da dukkanin ƙasashen membobinta, har ma da Birtaniya, ba sa goyon bayan amfani da ƙarfi wajen buɗe mashigar ta Hormuz. Fararen hula guda biyar ne dai yanzu haka aka kashe a wani harin da Amurka ta kai kan ƙananan jiragen ruwa na jigilar kayayyaki a mashigar Hormuz, kamar yadda kafofin watsa labaran Iran suka rawaito a ranar Talata, inda suka musanta labarin da Washington ta bayar game da ɗauku aukuwar lamarin ɗin. Kamfanin dillancin labaran Tasnim na Iran da ke da ƙwarya-ƙwaryar iko a kansa ya ambato wata majiyar tsaro ta ce ta gudanar da wani bincike wanda ya gano cewa dakarun Amurka sun kai hari kan ƙananan jiragen ruwa guda biyu ɗauke da kayayyaki da Kasab a gabar tekun Oman zuwa Iran. Biyo bayan ikirarin na karya da Amurka ta yi na cewa ta kai hari kan ƙananan jiragen ruwa shida na Iran, tunda babu wani jirgin ruwan yaƙi da na rundunar juyin juya halin Iran da aka afkawa. An gabatar da bincike game da ikirarin da hanyar majiyoyi na yankin, kamar yadda aka ambato a majiyar tana cewa fararen hula da aka kashe a harin fasinjojin ne kan ƙananan jiragen ruwa, in ji majiyar ta soji, tana mai bayyana harin a matsayin wani mataki na gaggawa da kuma fargabar Amurka kan ayyukan ƙananan jiragen ruwan ta Iran. Sai kuma yanzu haka akalla mutane biyu ne suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata bayan wata mota ƙirar Volkswagen ta kutsa cikin jama'a da ke tafiya a kafa a tsakiyar birnin Leipzig da ke gabashin ƙasar Jamus. Tuni da 'yan sanda suka sanar da kama direban motar mai shekaru 33 da haihuwa kuma Bajamushe, wanda kuma ya tsere a lokacin da ya buge mutanen. Sai dai kuma mutane sun yi ƙarin bayani kan dalilan faruwar lamarin. Wani jami'in agajin birnin ya shaida cewa daga cikin mutanen da suka jikkata kuwa akwai mutane biyu da suka ji munanan raunuka. Magajin garin tsohon birnin Burka John ya bayyana cewa lamarin a matsayin abin takaici ne tare da nuna alhini ga iyalan waɗanda abin ya shafa, sannan kuma ya yi alkawarin cewa za a gudanar da bincike domin fayyace abin da ya faru a wannan hatsarin. Masu kallon mu, labarunmu na wannan lokacin kenan wanda kuka saurara tare da ni Fatima Hassan daga nan Bakandamiya TV. Da haka nake ci gaba da kiran ku ku ci gaba da kallon mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya akan website ɗinmu bkmhausa.com. Haka zalika za ku iya bibiyar mu ko za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Ni Fatima Hassan nake cewa sai kuma gobe idan Allah ya so ya yarda za ku sake saurara ta ɗauke da labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.